بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mun san muna 2 ga karatunmu, 2 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi daidai da wannan lokaci muke karanta littafin Allah, shine Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, muna Suratul Hajji. Hajji sura ne wanda yake girmama ibadodi na Ubangiji. Kuma a karatunmu na da muka wuce mun yi tambaya, muka ce afalam yasiru guda nawa ne? Muka ce guda huɗu ne. Awalam yasiru guda 44. Har muka irga ya cinye mana lokaci ko? To yanzu afalam yasiru ɗin nan da muke ciki, akwai wani kissa wanda ya kawo kissan Imamul Bagawi, shi ya hakaito shi daga Ibnu Qayyim Aljauzi. Amma in kuna son kissan bayar, in kuma ba kwa so, mu wuce mu ci gaba da rera Qur'ani. To bari mu ɗaga hannu mu ga waye, tunda ɗalibai ne, wa suke so a ci gaba da kissan? Eh, to gaskiya kun fi ni dabara. To yanzu zan yi a daidai wannan kissa, a daidai wannan aya, afalam yasiru fil ardi ɗin nan, sun kawo kissa. Wanda ya kawo wannan kissa Imamul Baghawi. Imamul Baghawi ya ce Ibnu Qayyim Aljauzi, kun san Ibnu Qayyim Aljauzi babban malami ne a duniyar ilimi. Kuma shi Ibnu Qayyim ya ce sai dai kun fi sanin shi da shaharansa da Shekul Islam Ibnu Taimiyya, shi ne kuka fi sanin Ibnu Qayyim Aljauzi. To amma shi Ibnu Qayyim Aljauzin ya ce rannan na je ɗaukan karatu wajen malamina Ibnu Bar. Kun gane? Ko ka ce Ibnu Abubar, Ibnu Hubaira. Ibnu Hubaira, kun ji sunan shi Ibnu me? Babban malami ne shi ma a zamanin su ɗin, amma ya riga su Shekul Islam Ibnu Taimiyya rasuwa, belle su Ibnu Qayyim Aljauzi rasuwa. To shi Ibnu Qayyim ɗin shine yayi rubutun, ya ce rasuwan wannan Ibnu Hubaira ɗin, ya ce ban taɓa ganin a zamani na, ban taɓa ganin malamin da ya rasu aka yi dandazon mutane da ban taɓa gani ba har na koma ga Allah.